Na gode ziyara. In na samu lokaci, in ban zo yau din ba, Ko zuwa gobe dai, in dai kana hanyar zuwa din, sai mu haɗu.
To shikenan. To ba matsala.
Insha Allah.
Ango, ka sha ƙanshi.
Amma ƙoƙari a replacing fa, ni dai abin da nake jaddada Allah. A replacing da wani, tunda kaga gurin yana da kyau.
Yana da kyau sosai, yana da kyau sosai.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Na gode.
To shikenan, sai na Yawwa.
To sai mun zo.
Habib! Habib!
Ah, Hajiya,
Ah, kaga tsaya. Na'am.
Ina gajiya?
Lafiya lau, ya kake?
Alhamdulillah.
Yaya iyalin naka?
Mun gode Allah.
To fa.
Ana gida kenan.
Wallahi yau ka gani ba inda na je.
Ai da na sani, ai da na bullo.
Ba wani nan. Ka bullo mi bayan ka riga ka samu abokin hira, amarya.
A'a, ba haka wani. Ai duk da ita dai kin san ko dan zogale sai na zo.
Oho, ashe ma baka manta ba kenan da kwaɗan zogale.
Ya zan manta?
To ai shikenan, duk lokacin da ka samu dama ka zo.
Insha Allah.
Kaga. Wata magana nake so mu yi da kai.
To.
Amma fa ka san fa ita gaskiya ɗaci gare ta.
To Hajiya, in dai magana ce ko dai yaya domin ɗacinta, in dai za ta amfana, ai ina saurara in ci. Menene kike so ki ce?
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy? Me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa, ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kus kuma, Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai. ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya Da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya.
Hajiya, kin yi shiru. Idan maganan nan da kike so ki faɗa min ba a mai alheri ba ce, gwara ki shiru da bakinki ki ƙyale ni. Saboda faɗa abin da bai da alheri ma bai da daɗi.
Wato Habib, in gaya maka gaskiya, ita gaskiya ba ta ɓoyuwa kuma ɗaya ce, kuma idan na ga abin da zai cutar da kai ban gaya maka ba, na cuci kaina. Wannan maganan na samu abokinka, na gaya masa ya san yadda zai biyo ya yi maka magana a kai.
Wani abokin nawa?
Ibrahim mana. Abokin.
Ibrahim da ya tafi yanzu?
Eh.
To yanzu wata magana ce Hajiya da ba za ki iya gaya ba sai kin samu abokina ya zo gurina kina gaya masa maganganu haka? Wace magana ce ne wannan?
Habibu, na shiga gidanka, na tadda matanka da ɗan uwanka suna wa junansu kallon soyayya. Kallon soyayya sosai ma.
Wane ɗan uwan nawa kuma wace matar tawa?
A'a. Ni amarya kama ni ka san sunan nata kwanta min yake, suna ne na zamani. Waye ɗan uwanka kuwa? Ɗan uwanka da ka sani mana.
Wai Haidar?
Ƙwarai da gaske kuwa.
Yanzu Hajiya tsofai tsofai da ke. Ina ke ina iya gane kallo na soyayya.
Habib kenan. Yanzu duk tsufa na ɗin nan a ce ni ban san kallon da yara suke na soyayya ba? Yo me kenan na yi? Kallon ni ba da kyau fa.
Bari in gaya miki. Haidar ɗan uwana ne. Matata ce a gidan. Kuma ni na kawo ta na ɗauko na aure ta. Ta san ɗan uwana yana so na, ni ma kuma ina son ɗan uwana. Kasantuwar haka dole a matsayinta na iyalina ta so ɗan uwana. Tunda ina son sa.
Malam Habib, ba za ka gane ba. Wannan magana abin da nake so, ka je a hankali ka bincika za ka gano me nake nufi da
To me zan bincika? Yaro da tun yana ɗan ƙarami muke zaune da shi ya taso a hannuna. Na san halayyarsa da ɗabi'unsa. Ba mutum ne da zai aikata irin wannan abubuwan da kike zarginsa da shi ba.
To shikenan, Allah huci zuciyarka, dan Allah kai haƙuri. Gani ne kai dai nawa ne a matsayinka na makwabci wanda muka yi shekara da shekaru.
To na ji, amma ni ga matsayata. Je ki da Allah, je ki. Ki ƙyale ni tafi gida.
Baka yadda ba ku?
Na ce ki je.
Allah baka haƙuri. Ka ga tafiya ta. Dama gaskiya ɗaci gare ta.
Abin da nake so da ke, duk maganganun da zaki dinga yi wa Yaya Habib, ina so ki daina ɗaga masa murya, ki dinga lallaɓa shi. Irin waɗannan abubuwan da yake yi su ne fa suke sawa fa a koda yaushe dinga tuna da tsohon matarsa fa Anti Salma.
Kai a tunaninka akwai macen da Habib zai zauna da ita ba tare da yayi abin da zai bata haushi ba?
Haka halinsa yake. Ita ma Anti Salma haƙuri take da shi, haka yake shi.
Yana fa son Salma, yana son ta so na haƙiƙa. Don haka bana jin akwai abin da zai yi ya ɓata mata rai.
Ina so fa ki sani yadda Yaya Habib yake rayuwa da ke, haka ya rayu da Anti Salma. Duk irin abubuwan da yake gani yana furta miki, ita ma haka yake rayuwa da ita, kuma a gaskiya rayuwarsu lafiya lau.
To amma me yasa duk yanda mace za ta yi ƙoƙarin faranta masa shi baya gani?
Haka Yaya Habib yake. Wannan ɗabi'arsa ce. Ko ni da nake ɗan uwansa jininsa, bai taɓa san na masa abu ya yaba abin nan 100% ba.
Yanzu kana nufin duk wanda zai zauna da shi sai ya yi haƙuri kenan?
Akwai abin da baki sani ba ni ba. Bari in taƙaice miki ma zancen. Kin ga iya wannan ɗan zaman da kika da ke da Yaya Habib, to ya canja yayi laushi sosai wallahi.
A hakan ne ya laushi?
Ƙwarai da gaske.
Ni dai babu abin da zan ci. Ni kawai tattarawa zan in gudu in koma gidanmu tunda ni ba baiwa ba ce.
Aha, ba da Allah da wasa kike. Daga yin aure ko wata ɗaya ba yi ba, ki ce za ki tattara ki gudu, to ki je ina?
Me zai hana na gudu tunda duk iya ƙoƙarin da nake yi baya gani?
Kin ga shawara kyauta. Kawai ki samu lokaci ki zauna da shi, ki lallaɓa shi, ki tambaye shi ya gaya miki dukkanin abubuwan da yake so kuma da abubuwan da baya so.
Yayanka ne zan zauna da shi ya gaya min abin da yake so da wanda baya so? Wallahi ba zan yi wannan kasassaɓar ba.
A'a ni fa, wannan fa ba kasassaɓa ba ce ba. Neman zaman lafiya ne don a zauna lafiya.
Ai kuwa in dai haka ne wallahi ba zan taɓa zama lafiya da yayanka ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Idan ka tambayi Habib ka ce mai wace ce mace ta gari, ka san me zai ce maka?
A'a, sai kin faɗa me zai ce?
Ce maka zai wata baiwa ce wacce bata san ciwon kanta ba, saboda shi a ganinsa bauta ita ce biyayya.
Ba haka ba ne ba Hanifa. In dai ku haka ne, lallai kin yi wa Yaya Habib mummunar fahimta.
Kai ne kai masa mummunar fahimta, tunda kai ne ka taso tare da shi, amma har yanzu baka gano haƙiƙanin halinsa ba.
Wai Rufaida, me kike nufi da ni? Me yasa ba za ki nesa da rayuwata ba? Me yasa ba ki bari na samu salama ba? So kike kullum sai kin jefa ni a bala'i?
Khalil kenan. Na san yanzu tsoro na kake ji ko? Gani na kake kamar wata dodanniya.
To za ki ga laifina in na yi hakan ne?
A'a, baka da laifi. Wannan abin duk 'yar uwata ce ta ja mu.
Rufaida, soyayyar mu ta riga ta zama tarihi. Ta riga ta wuce, ta riga ta shuɗe. Ki ɗauke ni a matsayin kawai wanda kika taɓa sani a baya. Rufaida, daga yanzu ko a hanya kika gani, ki wuce na wuce shine masalaha.
Ta yaya za a raba mu kuma hakan ya zama maslaha? Kai ka yarda da haka?
To Rufaida, so kike na biye miki in ci gaba da fuskantar ƙalubale irin wanda na fuskanta? ‘Yar uwarki ta ci gaba da zuwa har gida tana wulaƙanta mu, tana wulaƙanta mahaifiyata. Tun da nake ban taɓa shiga police station ba, amma akan ki har kwana 2 sai da na yi a station.
Kar ka manta Khalil, na fi ka rashin jin daɗin abin da ya faru. Domin kai aka rufe amma kuma ni ce na shiga cikin ruɗani. Kuma a shirye nake da in mai da martani.
Ya isa Rufaida, ba na buƙata. It is over. Kawai ki je ki rayuwarki ki bar ni a haka.
Hanifa, ina kika ajiye wayan ne tun ɗazu nake kiran ki? Dama ina so in baki shawara ne akan batun nan da kike ƙoƙarin ɓoye wa mijinki. Kina ji na kuwa wai? Ba kya ji na ne? Hello? Hello Hanifa? Hanif? To wannan ina jin ba ta ji na.
Hello.
A'a, a Shi a nan na bar wayar tawa.
Ya kike barin waya ko ina a zo a ji haka?
Wallahi ni haka nake, duk inda na samu yar da waya nake.
A to ki rinƙa lura, domin wata ran in kika rabu yadda ita shikenan, kin ga kun riga kun rabu kenan.
Wayyo Allah, to shikenan. Bismillah.
Ina Haidar yake?
Haidar ya fita tun ɗazu bai dawo ba.
Ok, ya bai dawo ba? To. Ina zuwa. Idan ya dawo, ko da yake bari dai in dawo ɗin, ba nisa zan ba.
To shikenan.
Sai in gan shi tukuna.
Hanifa, ina kika ajiye wayan ne tun ɗazu nake kiran ki? Dama ina so in baki shawara ne akan batun nan da kike ƙoƙarin ɓoye wa mijinki. Na kira ki ina magana, kin yi shiru, ba kya ji na ne?
Mama, yaushe kika kira ni?
Yanzun nan ma kafin in sake kiran ki.
Wallahi bana kusa da wayar, ban san kin kira ba.
To amma an ɗaga wayar ina ta magana kuma aka yi shiru?
Ba ni bace ba fa, bana kusa da wayar, yanzun nan na zo na ɗauki wayar tawa.
To in haka ne waye ya ɗaga wayar kenan?
Ban sani ba. Ban san waye ɗaga wayar ba, amma ina jin Habib ne saboda na fito na same shi a falon tare da wayar.
Hanifa, kin tabbatar Habib ya ɗaga wayar ina ta magana ban sani ba?
To idan ba shi ya ɗaga wayar ba, waye a gidan zai ɗauka? Haidar fa baya nan.
Allah isa dai bai ji abin da na faɗa miki ba. Saboda na zaci ke nake faɗawa ne.
Anti, me kika ce mai? Dan Allah anti, me kika ce mai?
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka? Allah so. Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi, ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi mana, wacce ba ku sani ba, wanda na ce ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idanunku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da.
Haidar, me yasa kake jin haushina? Me yasa ba za ka ɗauke ni a matsayin masoyiyarka ba?
Kin ga dakata. Ba na wulaƙanta ɗan adam a rayuwata. Amma ina so ki sani ke ce wadda duk duniya ban taɓa na tsani wani mutum mahaluki ba kamar ki.
Ba abin mamaki ba ne dan ka ji haushina. Ba kai ba ne faro ba. So tari dama dukkan mai nufinka da alkhairi ba shi kake so ba.
Idan alkhairi ne, ba ke za ki nuna min inda yake ba. Ba ke ce za ki ɗauki hannu ki nuna min inda alkhairin yake ba. Saboda haka ki fita daga cikin rayuwata, kin ji na gaya miki.
Kai ba makaho ba ne, amma har yanzu ka kasa ganin hanyar da ta dace da kai. Ni da na baka zuciyata kyauta, amma ka kasa cin moriyarta?
Ki riƙe zuciyarki, ba na so. Ki riƙe soyayyarki, ba na buƙata.
Haidar, kai masoyi ne, amma tabbas cika kake da yunwar soyayya. Ka riga ka rasa soyayyar da kake tutiya da ita. Idan har baka karɓa soyayyata ba, to tabbas akwai wata ɓoyayyar soyayyar da kake cin gajiyarta.
Ko ma wani hali nake ciki, wannan ba damuwarki ba ne ba. Ki ƙyale ni na yi rayuwata. A kuɗin mota na, ina so ki tattara ina ki ina ki, ki bar garin nan, sannan kada ki ƙara kiran yayana a waya. Kin ji na gaya miki, riƙe.
Wannan gayan. Wai me yake ɗauka ta ne ma? To shikenan, babu laifi. Duk da haka na gode.
Anti, ba mu gama magana ba kuma kin kashe waya. Anti, don Allah don Annabi ki gaya min me kika ce masa a wayar. Kin faɗi wata magana ne da za a samu matsala? Anti, in dai kin faɗi haka sanda Habib ya ɗaga wayar, to tabbas ya ji abin da kika ce. A'a, bai ce min komai ba, kawai dai ya ce na daina aje waya a ko'ina. Anti, tunda har muka kawo yanzu, Habib bai san abin da muke ɓoyewa ba, to bai kamata mu gaya masa ba yanzu lokaci ya ƙure. To shikenan anti, idan Haidar ɗin ya dawo zan tuntuɓe shi sai mu haɗu mu gaya wa Habib abin da muke ɓoye masa.
Ƙawata, za mu iya magana yanzu?
Me zai hana? Bayan tun jiya nake neman ki bana samun ki.
Na saki bom na farko, amma na ga alaman kamar bai tashi ba. Ina so in saki na biyu.
Ƙawata, ban gane ba. Me kike nufi da hakan?
Na ɗauka da na raɓe Haidar ta hanyar yayarsa kamar zai saduda, amma kwata-kwata kamar hakan ya ƙi yi. Kash, abin takaici. Kawai sai na ganin yin hakan kuma ya sa ya ƙara tsanata.
To ƙawata, banda abinki, ke ma kin san dole zai ji haushin hakan ai ko? Domin kin san ai shi ba ƙaramin yaro ba ne da zaki sa yayansa ya matsa masa a kanki.
Amma a yadda na samu labari daga majiya mai ƙarfi, Baya ƙetare maganar yayansa, saboda an ce yayansa shine komai nasa, shine gatansa.
Dan baya ƙetare umarnin yayansa, hakan ba zai sa ya karɓe ki lalle a matsayin masoyiya ba. Ke ma kin san abin da kika yi wauta ne da kasada.
Babu damuwa, zan ƙara aikata wata kasadar. Idan na aikata hakan, zan gaya miki.
Zauna mana.
Amma yaya kuma a nan ba yi mun shiga ciki ba.
Zauna na ce, Haidar.
Shikenan yaya.
Akwai maganar da nake so mu yi da kai mai muhimmanci. Tun ɗazu na zauna ma ina son mu yi magana kuma na ga baka nan. Daga ina kake ne?
Wallahi na ɗan je cikin gari ne.
Masha Allah. Haidar, wai meye matsayina ne a wurinka?
Yaya, amma lafiya me ya faru yaya? Na ji kana mun wannan tambayar.
A lafiya ƙalau, ina dai son in san wane ne ni a wurinka.
To amma yaya, ai ina ga wannan tambayar ma ai ba sai na baka amsa ba. Kai da kanka ai zaka ba kanka amsa matsayin ka dai a wajena.
A'a, duk da dai zan iya ba wa kaina amsar, amma ina so na ji amsar daga bakinka.
Yaya, kai bango ne a gare ni, majingina. Ka zame min tamkar uwa tun lokacin da muka rasa mahaifinmu. Sannan kuma ba ka son ka ji wani kuka na ko wata damuwa ta, dukkanin wani abu da nake buƙata na rayuwa ka ɗauke min shi kana min shi. Saboda haka ban da kamar ka duk duniyan nan, jina nake yi tamkar yadda ba zan iya cutar da kaina ba, to haka ba zan iya cutar da kai ba kowane irin abu, kowane irin hali kuma.
Alhamdulillahi. Duk abubuwan da ka faɗa haka suke, kuma haka nake tsammani na ji daga gare ka. Kasantuwarka ɗan uwana da kuma matsayin da kake da shi a tare da ni, ina da tabbacin cewa ba za ka ga wani abu da zai cutar da ni ko zai jefa ni a cikin wani hali kai shiru ba.
Haka ne.
Akwai abubuwan da ban fahimta ba ko kuma suke gudana tattare da matata Hanifa. Ina ganin akwai abin da take ɓoye min. To wannan abin da take ɓoye min shi ne nake so kai ka gano min menene shin take ɓoye min. Menene Hanifa ba ta so na sani.
Amma yaya, ai tunanin da nake yi dukkanin wani abu da take ɓoyewa kai za ka fi sani ma akan ni na sani, saboda ka fi ni kusa da ita a koda yaushe.
Kai ma kana kusa da ita. Kuma wannan kusancin ne ma da alaƙar ya sa ba na so ka yi nesa da ni. Shi ya sa na yanke hukuncin ka zauna tare da ni. Allah ya min arzikin da zan iya ma gini a wani guri can ka je ka zauna, amma ban zaɓi haka ba. Na fi gwammacin cewa gwara ka zo ka zauna tare da ni a cikin gidan nan. Saboda ko da za ka ga wani abu da zai iya min illa, ka kawo min ɗauki, sannan kuma in ci gaba da nuna maka ƙaunar da nake maka a matsayinka na ɗan uwana. Na baka dama duk abin da ya kamata ka yi, na janyo kuma na nuna matsayinka a gurin iyalina. To ina ganin da wannan za ka iya samu ka gano min menene abin da yake wanzuwa a tattare da ita.
Shikenan yaya, insha Allah zan yi abin da ka faɗa. Zan yi abin da ka ce in Allah ya yarda.
Zan ji daɗi kuma na murna matuƙa idan har na san abin da Hanifa take ɓoye min.
Shikenan yaya, na maka alƙawari in Allah da zan gwada yin nazari akan abu sosai in gani ko akwai abin da zan iya fahimta akai sai in sanar da kai.
To na gode. Yanzu mu me za ka yi kai?
A yanzu ai yanzu na da ba abin da zan yi.
To ka haƙura za ka koma, motata na ji kamar ƙafafuwan suna rawa. Ka kai wa makanik ɗin nan na bakin hanya, Malam Ibrahim.
Dan duba min su, inda wani abu sai kai min waya mu ji.
To shikenan ya bari na ji.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hanifa.
Na'am, sannu da zuwa.
Yauwa, ya na ga kina ta zagaye-zagaye a falo ke kaɗai?
Ba komai, da yake gabaki ɗaya kun fita kun bar ni a gidan daga kai har Haidar.
Gaskiya na fita, shi kuma yanzu da na dawo na aike shi ya kai min gyaran mota. Dama ina son na yi magana da ke. Za mu iya tattaunawa yanzu?
Eh mana, me zai hana?
Zauna. Ya na ganki kamar kina cikin wani hali na damuwa.
Ba komai.
Ba komai? Hanifa tawa, na fahimci kamar akwai ɗan wasu abubuwa suna yawo a cikin zuciyarki. Ni kuma a ɓangaren zuciyata akwai waswasi da nake samu na ganin kamar akwai abubuwan da kike ɓoye min. Me kike ɓoye min ne?
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayan ya mama dai sai min data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya ƙare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Soft. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Soft shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Soft kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soft mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soft mu ne jagaba. Sai kun zo.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji